Shin menene yake faruwa a ƙasar Iran, kuma menene yasa ake ta zanga-zanga kusan sati 2 a ƙasar? Muna roƙon ku ku taimaka ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji abin da ya faru da kuma dalilin da yasa ake ta wannan zanga-zanga babu ƙaƙƙautawa. Mutane na ci gaba da yin tururuwa a titunan babban birnin Iran, wato Tehran, da sauran biranen ƙasar a wata zanga-zanga da ake gani ta fara ta'azzara a ƙasar. BBC ta samu nasarar tantance wasu fayafayen bidiyo na zanga-zangar lumana a birnin Tehran da birnin Mashhad a ranar Alhamis. A fayafayen bidiyon, masu zanga-zanga suna kira ne da a kifar da jagoran addinin ƙasar Ayatollahi Ali Khamenei, sannan Reza Pahlavi, ɗan tsohon shugaban ƙasar Shah, ya koma ƙasar. Dama ya buƙaci magoya bayansa da su fito su gudanar da zanga-zanga a titunan ƙasar. An fara zanga-zangar ne domin bayyana rashin daɗin da karyewar darajar kuɗin ƙasar, inda yanzu zanga-zangar ta bazu zuwa kusan birane 100 a cikin larduna 31 na ƙasar, kamar yadda ƙungiyoyin kare kai suka bayyana. Kamfanin dillancin labarai na hukumar kare haƙƙin ɗan adam HRANA ta ce akalla masu zanga-zanga 34 ne aka kashe, ciki har da ƙananan yara biyar da jami'an tsaro guda takwas. Sannan ta ce an kama akalla mutane 2,270. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta Iran, Human Rights, ta ce mutanen da jami'an tsaro suka kashe sun kai aƙalla 45, ciki har da ƙananan yara guda takwas. BBC ta tabbatar da mutuwar mutane 22, amma hukumomi a Iran sun ce an kashe jami'an tsaro guda shida. BBC ta ga fayafayen bidiyo da dama na masu gudanar da zanga-zangar ta ranar Alhamis, inda suka bayyana cewa wannan yaƙin ƙarshe ne, Pahlavi zai dawo. A wani bidiyon kuma cewa suka yi, "Muna tare, kar ku ji tsoro." A wasu fayafayen bidiyon, masu zanga-zangar cewa suke yi, "Mutuwa ga mai kama karya." Wasu kuma cewa suke yi, "Allah ya taimaki Shah." Wasu kuma na cewa, "Kar ku ji tsoro, muna tare." A yammacin birnin Dezful, bidiyo da BBC ta gani ya nuna masu zanga-zanga da kuma yadda jami'an tsaro suke fatattakar su. Zanga-zangar ta ƙara ƙaimi ne bayan Reza Pahlavi, wanda aka hamɓarar da mulkinsa a juyin juya hali na shekara ta 1979, yanzu kuma yake rayuwa a birnin Washington DC, ya yi kira ga 'yan ƙasar da su fita zanga-zanga. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X, Pahlavi ya ce miliyoyin 'yan Iran suna buƙatar 'yanci, in ji shi, sannan ya bayyana masu zanga-zangar a matsayin 'yan uwansa masu kishi. Ya yi godiya ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da gwamnatinsa, sannan ya yi kira ga shugabannin ƙasashen Turai su sa baki. Hukumomi a Iran dai suna ta ƙoƙarin rage zafin zanga-zangar ruwa, sannan sun musanta aukuwar zanga-zangar a wasu birane ta hanyar wallafa hotunan wasu biranen fayau ba tare da mutane ba. Sai dai kafar NetBlock mai bibiya harkokin intanet ta bayyana cewa zanga-zangar ta yi kamari sosai. Trump ya yi barazanar ɗaukar mataki. A ranar Alhamis, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar cewa Amurka za ta ɗauki mataki matuƙar gwamnatin Iran ta kashe masu zanga-zangar. "Ina faɗa musu cewa idan suka fara kashe masu zanga-zanga kamar yadda suka saba, za mu ɗauki mataki," in ji shi. A wani ɓangare kuma, babban sakataren baitul malin Amurka Scott Bessent ya ce tattalin arzikin Iran na cikin tasku. Sai dai shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya yi kira ga jami'an tsaron ƙasar da su bi a hankali wajen fuskantar masu zanga-zangar. A nasa ɓangaren, jagoran addinin ƙasar cewa ya yi akwai buƙatar gwamnati ta zauna da masu zanga-zangar domin shawo kan matsalar. Yaushe aka fara zanga-zangar? A ranar 28 ga watan Disamba ne masu shaguna suka fara zanga-zangar a titunan birnin Tehran domin bayyana rashin jin daɗi kan taɓarɓarewar tattalin arziki da karyewar darajar kuɗin ƙasar. Riyal ɗin ƙasar ya yi karyewar da bai taɓa yi ba a baya saboda takunkumin nukiliya da Amurka ta kakkaɓa wa ƙasar. Tattalin arzikin ƙasar na cikin matsala matuƙa, inda hauhawar farashin kayayyaki yake a matakin kashi 42 a yanzu. Hauhawar farashin abinci ya haura kashi 70, sannan rahotanni na cewa farashin kayayyakin buƙata a ƙasar ya tashi da kusan kaso 110. Daga baya sai ɗaliban jami'a suka shiga zanga-zangar, sannan zanga-zangar ta fara faɗaɗa zuwa sauran birane a ƙasar. A wani saƙo da wata 'yar gwagwarmaya ta tura wa BBC daga Birtaniya, ta ce wata mata a Tehran ta bayyana cewa suna cikin rashin tabbas, shi yasa suke zanga.
Zangar. Ita ma wata da take cikin masu zanga-zangar cewa ta yi, "An daƙile mu wajen cikar burinmu saboda tsarin addinin da ake yi, amma muna so mu bayyana musu cewa muna da murya." Ita ma wata mata daga birnin Ilam ta ce akwai matasan da ta sani waɗanda suke tare da gwamnatin ƙasar, amma suka shiga zanga-zangar ta yanzu. Turƙashi. To masu sauraron mu, kun ji abin da yake faruwa a ƙasar Iran a halin yanzu da kuma wato irin dalilan da suka haifar da zanga-zanga, wanda wato ya kasance saboda tsanani da tsadar rayuwa, hakan yasa aka fara wannan zanga-zangar. Amma fa yanzu wannan zanga-zanga ta tsananta. Muna fata Allah madaukin sarki ya kawo daidaito tsakanin masu zanga-zanga da hukumomin ƙasar.